Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tashoshi namu, a tagwayen tashoshinmu na Ansaru Da'awatis Sunna da kuma Nasiha Gare Mu TV. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tashoshi namu guda biyu. Musamman wannan shiri da muke gabatar da shi a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna, wanda muke gayyato bayan Allah da matasa hamma da yara da malamai wanda muke tattaunawa da su akan abin da ya shafi rayuwarsu da kuma ɓangaren a gwagwarmaya da suka yi wajen karatu da ma faɗakarwa da suke ga 'yan uwansu matasa. To a yau ma Allah ya sake azurta mu da bayan Allah baƙi wanda kan cika ku da surutu, wanda baƙo ne ya zo a ɓangare na na hagu. Zan so a baƙon da ya zo a daidai yanzu, Malam Suleiman Tijjani, zan so ya yi wa masu kallonmu da sauraron mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ibrahim Tijjani Ibrahim.
To na manta sunan ko na ce Suleiman Tijjani, afwan, shine Ibrahim ko? Malam Ibrahim Tijjani, barka da zuwa. Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ga ka Ansaru Da'awatis Sunna da kuma ɗaya tashar tamu za a jona shi ma, ma'ana Nasiha Gare Mu kenan. Yanzu mun samu ci gaba, ba iya tasha ɗaya ba ne kawai wannan shirin. Har ɗaya tashar za a jona shi a directly kamar yadda ake kallo za a gani insha Allah yanzu. To ga ka a Ansaru Da'awatis Sunna, da fatan an zo lafiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
To masha Allah, Malam Ibrahim Tijjani, kamar yadda al'adar shirin ta kasance, duk wanda ya zo kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, za mu so zai gabatar mana da kansa tun daga suna. Za mu so ka sake maimaita mana suna da shekaru da unguwa da matakin karatu da aka yi na ɓangaren boko da na islamiyya. Daga nan kuma sai mu shiga cikin shirin kai tsaye insha Allah.
Da farko dai sunana Ibrahim Tijjani Ibrahim, ana haife ni a Rijiyar Zaki, shekaru na 15.
Na.
Aji na a Islamiyya ina aji 5, a boko kuma ina SS1.
Na. To a halin yanzu kenan. To masha Allah. Sai abinda za mu ci gaba da shirin a daidai wannan lokaci, bayan ka gabatar mana da sunanka da shekarunka da unguwarka, to za mu biyo da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko a gare ka, Malam Ibrahim Tijjani, shi ne tunda ka gabatar mana cewa ka yi karatu na boko da na islamiyya, za mu so ka ba mu wani ƙalubale ko cikas ko wani abu da ya same ka wanda ba ka taɓa manta da shi ba lokacin karatunka na boko da na islamiyya, ko da misali ɗaiɗai sai ka ba mu a kowane ɓangare insha Allah.
Farko dai ƙalubalen da na fara haɗuwa da shi a makarantar Islamiyya shine saboda farko a Islamiyya lokacin da ba mu iya baƙi ba, a jikinmu yana gaya mana muna da kuwa abin yana malamin da yana koya mana sai ya ringa yana sane ma sai ya ɗan ringa yin kuskure a cikin karatunsa.
Kamar ya jikinku yana gaya muku, me ake muku?
In ba ku gyara masa ba sai ya fito da ku, sai jikinku duk gaba ɗaya ya gaya muku.
Kun sha wahala kenan wajen koyon baƙi.
Gaskiya mun sha wahala sosai.
To wace hanya aka bi wajen koya muku baƙin?
In yana mana zai fara koya mana karatun ne, in ya ɗauko littafin koyon baƙi sai ya ba ku kamar daga nan zuwa alifin zuwa ya'un, sai ya ce ku je ku haddaco, ku san su a ido. Har fara mana ka faro su tun daga ƙarshe sai ka kawo mai su har zuwa farkon su. Sai kuma a boko ƙalubalen da na haɗu da shi a boko, akwai sanda aka taɓa ɓalla lilo a makaranta, aka ce mu muka ɓalla, jikinmu ya gaya mana sosai. Na ji haushin wannan ranar kuma bana cikin laifin.
Eh, kamar bulala nawa aka yi maka a daidai lokacin?
Lokacin an mana goma goma ne, sai aka ce za a ƙara zagayowa, sai can wa'anda suka san masu laifin sai aka faɗa, sai aka ce a ƙyale musu, kuma sai aka ƙare musu.
To, masha Allah, masha Allah. To, a tambayar da za mu maka a daidai wannan lokaci, Malam Ibrahim, shine abin da yake faranta maka rai wanda aka yi maka shi an burge ka, abin yana faranta maka rai. Da kuma tambaya ta biyu a wannan ɓangare shine abin da yake bakanta maka rai wanda baka so in aka yi maka shi yana ƙona ma rai.
Farko dai abin da yake bakanta min rai shine in yi laifi in ga iyayena suna baƙin ciki da abin, abin yana ɓata min rai. Abin kuma da yake faranta min rai, in nayi abu na jin daɗi na ji suna cikin farin ciki, shi ma abin yana faranta min rai.
Su iyayen naka kenan?
Eh.
To, masha Allah. To, masha Allah, Malam Ibrahim, kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ƙara tattauna ko kuma ci gaba da tattauna da muke da kai, Malam Ibrahim Tijjani. A tambaya ta gaba shine a daidai wannan lokaci abin da ka fi so a cikin abinci wanda yake faranta maka, wanda a burinka a ce ka ga an baka wannan abincin a rayuwarka, wannan abincin?
Abincin da ya fi burge ni shine in samu wainar shinkafa miyar taushe. Abincin nan yana yi min daɗi sosai.
Wainar shinkafa. Masa kenan ake ce mata ko me?
Masa ita ina son ta sosai.
To, to, masha Allah, masha Allah. To, masha Allah, a daidai wannan lokaci a al'adar shirin kamar yadda muka kasance kafin mu ɗora za mu girmama ka da takarda award, kamar yadda idan mutum ya zo wannan tasha mai albarka akan ba shi wannan takarda domin nuna farin ciki da jin daɗi da wannan ziyara ya kawo, ma'ana ziyara da ya kawo wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Masha Allah, ga takardar nan kamar yadda ake gani. Masha. To ga takardar nan kamar yadda kake gani, sunan a wannan tasha da kuma sauran bayanan duka, sai a tafi da ita gida domin a nuna 'yan uwa da abokan arziki insha Allah. Malam Ibrahim, gashi an baka takarda ta girmamawa, takarda mai albarka a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Wanda farin ciki zaka nuna da kuma jin daɗinka akan wannan tasha da aka baka, wannan takarda da aka baka a wannan tasha a daidai wannan lokaci.
Gaskiya na ji daɗi da aka bani wannan takardar, saboda in na je gida zan nuna wa 'yan uwana da babanmu, saboda in na nuna mata ita ma na san za ta ji daɗi.
To masha Allah, masha Allah. Daidai wannan lokaci bayan ka yi mana godiya da wannan takarda da aka baka, za mu so ka ba wa matasa shawara ire-irenka da wanda suka fi ka da wanda suke suna sama da kai a daidai wannan lokaci, wani shawara za ka ba su don su yi riƙo da wannan shawara?
Shawarar da zan ba wa matasa 'yan uwana yara shine a dage a koyi, a sami ilimi boko da na islamiyya, sannan a ringa bin iyaye.
To masha Allah, wannan shine shawara. To sai mutum biyu zuwa uku da za ka gaisar kai tsaye a daidai wannan lokaci wanda suke kallon ka, za ka gaishe su kai musu fatan alkhairi.
Ina gaishe da babanmu, sannan ina gaishe da yayana ya na gari, su biyu ina gaishe da su.
Na. Na. Iya su kaɗai ne?
Eh, sai kuma yayan babanmu.
To masha Allah, muna godiya da fatan suna kallon ka. Sai abu na ƙarshe, tambaya da za mu maka ta ƙarshe, daga nan sai mu sallama da kai, shine wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna, wanda shiri ka taɓa kallo wanda zaka iya tunawa ko guda ɗaya ne?
Shirin da na taɓa gani na cikin wannan tashar, na kallon wani shiri Akhta'ul Musalli, Wanda ake nuna wa masu sallah kurakuran da suke yi domin su gyara.
To masha Allah, nan karatun da ake dora kenan kai tsaye da ake gabatarwa. To masha Allah, muna godiya da wannan ziyara mai albarka, da fatan za a koma gida lafiya, kuma sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba in an sake kawo ziyara a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatus Sunna. To masha Allah, ga ɗaya bakon shi ma ya shigo kamar yadda muka yi muku alkawari. Bakin namu na yau suna da yawa. Malam Abubakar ko? Malam Abdullahi Bakar Ɗandago, muna maka barka da zuwa, da fatan za ka yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdullahi ko? Da fatan an zo lafiya.
Lafiya.
Ya gida? Ya ayyuka?
Lafiya.
Ga ka Ansaru Da'awatu Sunna, kamar yadda shirin ya kasance, kafin mu shiga cikin shirin za mu so ka gabatar mana da kanka tun daga shekarunka da unguwarka da kuma karatun da aka yi na boko da na addini kafin mu shiga kuma cikin shirin kai tsaye insha Allah.
Sunana Abdullahi, amma an fi sani da Abdullah. Shekara ta 14.
Abdullahi, baka faɗi complete suna ba.
Abdullahi Bakar Ɗandago.
Na.
An haife ni a Rijiyar Zaki.
Na.
Shekara ta 14.
Na.
Sai makarantar da na yi Islamiyya. Madrasatul Ulumul Qur'an wa Tarbiyatul Islamiyya. Sai makarantar da nake yi boko, GTC Gwale.
Aji nawa ne?
SS1.
To a halin yanzu kenan ko? To masha Allah, Malam Abdullahi, bayan ka gabatar mana da kanka, al'adar shirin shi ne za mu biyo da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko a daidai wannan lokaci a gare ka shine, a ɓangaren abin da ka fuskanta na ƙalubale ko wata matsala lokacin da kake gabatar da karatu, za mu so ka ba mu koda guda ɗaya ne ɓangaren karatun addini da kuma na boko ɗin insha Allah.
Ƙalubalen da na fuskanta a boko shine mutum zai yi yaren sa Hausa, a karɓe mai kuɗin break ɗinsa gabaki ɗaya, wani ₦50, wani ma ba kaiwa 50 ɗin, amma haka su karɓe mai, haka mutum zai dawo da yunwa gida.
Su waye suke karɓe ma?
Su malama.
To me yasa kuke Hausa? Tunda doka ce.
Idan ana yi dole wani abun baka san shi turanci sai ka gane Hausa.
To shi wannan ƙalubalen da kake fuskanta a boko kenan.
Shine ƙalubalen.
Islamiyya fa, vernacular kenan ko? Vernacular speaker. To ɓangaren Islamiyya kuma fa?
Shi gaskiya ɓangaren Islamiyya, tsohuwar makarantar mu, kawai su babu ruwansu da mutum ko ya iya ko bai iya ba, za a ƙara rabin shafi a wuce.
Ajin gaba ɗaya za a yi kan mai uwa da wabi ake cewa ko
Gabaki ɗaya sai a musu rabin shafi. In ka iya ka iya, baka iya baka iya ba. Kuma ka je ƙara ma a gida, a ƙara ma kwatan shafin, idan ka zo ana muraja'a sai ka ji ka ɗan ka iya, amma ba duka surar ba. Zo jarabawa kuma a buɗo ma ko ina ne ka ce a ce ka biya.
Kuma kai ba a koya ma yanda ya kamata ba.
Kuma ma ba a koya ma yadda za ka karanta Alkur'ani ba.
To ya baƙi kenan?
Eh, baƙi kenan.
To masha Allah, Malam Abdullahi, tambayar da za ta biyo baya a daidai wannan lokaci shine ɓangaren abin da yake faranta maka rai a rayuwa, wanda aka yi maka shi suka yana burge ka, da kuma abin da yake bakanta maka rai. Kaga tambaya biyu kenan ko?
Eh. Abin da yake faranta min rai shine ga baba tana cikin farin ciki, gabaki ɗaya iyayen na ga suna farin ciki, musamman babata.
Masha Allah.
Shine yake faranta min rai sosai.
To.
Abin da kuma yake bakanta mun, in ga ana cin zalin maraya.
To.
Ko ya yake, ko kuma wani yana babarsa maganganun da ba su dace ba, rashin kunya.
To masha Allah, Malam Abdullahi, bayan ka gabatar mana da kanka da kuma tambayoyi da muka yi maka, to a daidai wannan lokaci kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Kabir Khalid. Ina jihar Kano. Barkanku da kasancewa da wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. A ci gaba da kallon wannan tasha mai
Alaikum, sunana Suleiman Abdullah daga jihar Kebbi. Barkanku da kallon wannan tashar Ansaru Da'awatus Sunna.
Assalamu alaikum. Sunana Mahfuz Muhammad Kabir daga jihar Lagos nake. Sunana Yusuf Nura. Na Alaikum, sunana Abdulrahman Abdullah.
Assalamu alaikum, sunana.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Bayan baƙonmu ya ɗan sha ruwa, za mu ɗora insha Allah da tambayoyin da suke kamar haka. Tambaya ta farko ko ta gaba wacce za mu maka a daidai wannan lokaci, Malam Abdullahi, shine abincin da yake faranta maka rai a rayuwa wanda idan aka baka shi an burge ka.
Gaskiya ni da rayuwata na fi son dambu.
To, wane irin dambu?
Dambu na masara da zogale.
Da gyaɗa?
Da gyaɗa.
To, shine yake burge ka a cikin abinci?
Shi ne yake burge ni a cikin abinci.
To masha Allah. A kafin mu ɗora shirin insha Allah, kamar yadda al'adar shirin take, za mu girmama ka a daidai wannan lokaci da takarda ta award kenan, kamar yadda duk wanda ya zo muke bashi wannan takarda ta girmamawa daga wannan tasha ta Ansaru Da'awatus Sunna. To masha Allah, kamar yadda ake gani ga takardar nan da sunan tasha da komai da komai, sai a tafi da ita. To masha Allah, gashi nan kamar yadda ake gani. Malam Abdullahi, gashi an baka takarda ta girmamawa a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatus Sunna. Wane farin ciki zaka nuna da jin daɗi dalilin baka wannan takarda a daidai wannan lokaci?
Gaskiya farin cikin da zan nuna, na gode, a saka kari. Yacce kuka girmama ni kuma Allah ya girmama ku, Allah ya girmama tashar nan ya Allah, Allah ya ɗaukaka ta.
Amin. Amin. To masha Allah, tambayar da za mu maka ko kuma abin da za mu buƙata daga gare ka a daidai wannan lokaci shine shawarar da zaka ba matasa wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci. Wace shawara ce?
Shawarar da zan ba matasa shine su dage akan karatu ko na boko na islamiyya. Saboda wasu kawai sun dogara da na boko shine zai kawo musu kuɗi a duniya.
To.
A lahiran wani ma sura za ka kai mai ba zai iya buɗe ta ba.
To surar ma a ce buɗo suratu Baƙara ko suratu Ali Imran.
Ba zai iya ba.
To kaga asara ce duniya kenan da lahira ko? To Allah ya kiyaye. Masha Allah, wannan shawara ce mai kyau da ka ba matasa da suke kallon ka a daidai wannan lokaci. To abu na gaba da za mu so kusan na ƙarshe shine za ka gaida mutum biyu zuwa uku. Amma kafin sannan akwai shirye-shiryenmu da muke gabatarwa na Ansaru Da'awatus Sunna. Ko ɗaya tashar tamu ban san wanda ka taɓa gani ba daga cikin shirye-shiryen namu, musamman Ansaru Da'awatus Sunna ɗin.
Na taɓa kallon shirin Adda'ul Musalli.
Na'am. Wanda ake tattauna kurakuran masu sallah kenan?
Ita shi.
To masha Allah. Menene yake burge ka da shirin misali to a cikin shirin?
Yacce mutane suke taruwa ana ji, ba sa girman kai, wanda suka girma malamin da yake yi ma suna tsayawa suna ji su ma.
To masha Allah. Sai kuma mutum biyu zuwa uku za ka gaisar a daidai wannan lokaci da suke kallon ka a wannan tasha mai albarka.
Zan gaishe da iyayena, sai ƴan uwa da abokan arziki.
Yan uwa da abokan arziki kamar wa kenan? Ko mutum biyu sai ka lissafa bayan iyaye.
Kamar zan gaishe da ƙanin babanmu.
Ba shi da suna?
Ƙanin babanmu.
Na. Ai yana da kyau tun da ƙannen baba naka da yawa ko sai ka ce wa ne baba kaza, baba kaza ko waye?
Kawu Marzuki.
To.
Bayan shi zan gaishe da yayan babanmu, Baba Nasiru.
To masha Allah, muna godiya da wannan ziyara da aka kawo. To masha Allah, a nan za mu sallama da kai, sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, in Allah ya kawo ka an sake zuwa kenan. Masha Allah, ga ɗaya bakon shi ma ya shigo a daidai wannan lokaci. Malam Aliyu Kabir, muna maka barka da zuwa da shigowa wannan fili wanda muke tattauna da matasa. Zan so ka yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Ali, da fata an zo lafiya.
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Masha Allah, ga ka Ansaru Da'awatus Sunna a daidai wannan lokaci. To masha Allah, abin da za mu so daga gare ka yanzu bayan ka yi sallama ga masu sauraro da kallon mu, za mu so ka gabatar da kanka a daidai wannan lokaci da suna da shekaru da unguwa da karatu da aka yi na boko da na kuma addini insha Allah.
Sunana Aliyu Kabir. Shekara ta 12. Sunan makarantar mu Brilliant Academy.
Ta boko kenan?
Eh, ta boko kuma ta Islamiyya a markazin Mujtami Islamiyya.
To masha Allah. Tambayar da za mu maka bayan ka gabatar da sunanka a daidai wannan lokaci shine wani ƙalubale ko matsala da ka fuskanta a karatunka na ɓangaren boko da ɓangaren addini, ko da guda ɗaya ɗaya ne, sai ka ba mu a kowane ɓangare insha Allah.
Ƙalubalen da zan iya gaya shine a boko sanda ban iya karatu ba, irin na makaranta sai ana dukan mu. Idan baka iya karatu sai a dake ka.
Na.
Idan baka kwafa note ba sai a je a yi punishing ɗinka, sai a ƙwace ma kuɗinka.
To.
Na Islamiyya kuma idan ka yi
Da fatan za a gafarce mu, bai iya Hausa sosai ba. Menene kake so ka ce?
Ɓangaren Islamiyya mu idan ka zo a makare za a dake ka ko a mayar da kai gida.
To a kore ka a ce sai nesa dai ko ba za ka shiga ba wannan rana. To masha Allah. Allah, tambaya ta gaba da za mu maka a daidai wannan lokaci Malam Aliyu shine abin da yake faranta maka rai a rayuwa. Ka san farin ciki ko? Da kuma abin da yake bakanta maka rai a rayuwa, menene shi?
Abin da yake faranta min rai shine ga iyayena suna jin daɗi na idan na yi abu mai kyau. Kamar in na yi karatu sai babana ya ji farin ciki da mamana.
Kamar in ka zo na ɗaya a makaranta kenan ko na biyu ko?
Eh.
To, eh.
Abin da kuma yake bakanta min rai na shine idan kamar na ga iyayena sun jawo shi na ko sun yi fushi da ni sai su jawo shi na.
To shi ma wannan yana maka son wannan ko? Kaga iyayenka sun yi fushi. To masha Allah. To masha Allah Malam Aliyu, kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma sai mu ɗora wannan shiri mai albarka insha Allah. Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka. Malam Aliyu, tambayar da zan maka a daidai wannan lokaci shine abincin da ka fi so a rayuwa wanda yake burge ka in aka baka shi, za mu so ka gaya mana shi.
Abincin da yake faranta min rayuwa shine idan aka bani shinkafa da wake da kaza a ciki.
Haɗa kaza?
Eh.
To, wace irin kaza to, soyayya?
Eh, soyayyen kaza.
To masha Allah. To tambaya ta gaba shine akwai shirye-shiryen da muke gabatarwa masu yawan gaske a wannan tasha mai albarka. Ko za ka iya tuna shiri guda ɗaya wanda yake burge ka wanda ka taɓa ganinsa a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna?
Na taɓa ganin wannan irin shirin da ake tattaunawa kan matasa.
To masha Allah, wanda da kuke gani shine za ku ga a cikin a waya ku koyaushe ana sa shi, ku ci gaba da kallon tashar mu ta Ansaru Da'awatis Sunna ko kuma nasiha gare mu. To shine yawanci za ku ga an tafi hutun takaitaccen lokaci irin ɗan bidiyon nan da ake sawa, to yana ɗaya daga ciki, kusan shine na farko, in ba ku gane shi ba ku gane shi. To abin da za mu buƙata da gare ka yanzu shine za mu so ka gaida mutum biyu zuwa uku wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci. Wa za ka iya gaisawa?
Mutanen da nake gaidawa shine mamana da babana da abokanaina.
To masha Allah, muna godiya. A yanzu za mu baka award a daidai wannan lokaci na girmamawa a wannan tasha mai albarka insha Allahu, kamar yadda duk wanda ya zo ake bashi wannan award ɗin insha Allah. To masha Allah. Masha Allah, kamar yadda ake gani gashi nan takardar komai da komai, sai a tafi da ita gida a nuna yan uwa da abokan arziki. Masha Allah, Malam Ali Kabir, gashi an baka takarda ta award a daidai a wannan tasha mai albarka. Wane farin ciki zaka nuna da jin daɗi da baka wannan takarda a daidai wannan lokaci?
Na ji daɗi da aka bani wannan takardar kuma ina godiya, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah. To tambaya ta ƙarshe da za mu maka kafin mu rufe wannan shiri shine wace shawara zaka ba matasa wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci mai albarka insha Allah?
Shawarar da zan ba da, ina ba da shawara matasa su dage da karatu da yara suna zuwa makaranta suna koyon ilimi.
Na'am, to masha Allah. Masha Allah, muna godiya da wannan ziyara da aka kawo a wannan tasha mai albarka, muna godiya. Da fatan za a koma gida lafiya. Allah ya kiyaye.
Masha Allah, ga ɗaya bakon shi ma ya shigo, Usman Awal Usman. A daidai wannan lokaci za mu so ka yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fata an zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Mutan gida suna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ga ka a Ansaru Da'awati Sunna a daidai wannan lokaci. Ina maka barka da zuwa. Kafin mu shiga cikin shirin, za mu so ka gabatar da kanka tun daga sunanka da shekaru da matakin karatu da kuma unguwa, insha Allah, kafin mu ɗora.
Sunana Usman Awal Usman. Shekara ta 14.
To.
Makarantar da nake zuwa ta Islamiyya ita ce Madrasatul Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya.
To, masha Allah.
Bokon da nake zuwa makarantar Islamiyya, aji na 4. Bokon sunanta Kano Capital.
To, masha Allah. Aji na?
SS1.
To, masha Allah. Masha Allah, Malam Usman, bayan ka gabatar da kanka da sauran abubuwa, za mu so kaɗan ba mu ƙalubale guda ɗaiɗai ɓangaren karatun bokon da kuma na addini, ko da guda ɗaiɗai ne, wani cikas ko ƙalubale sai ka faɗa mana.
Ƙalubalen da na fuskanta a makarantar Islamiyya shine canje-canjen makaranta.
To, an caccanja ma makaranta?
Eh.
Ya baka matsala?
Eh. A boko kuma mun yi jarabawa, to a jarabawa ban samu nasara ba.
Wace jarabawa ce?
Ta Science and Technical.
To, masha Allah. To, tambaya ta gaba shine abin da yake faranta maka a rayuwa wanda aka maka shi yake faranta ma, da kuma abin da yake bakanta ma, menene shi?
Abin da yake faranta min rai shine in ga iyayena suna cikin farin ciki. Abin da ya bakanta min rai shine in ga an min ƙazafin da ba ni ne abu a ce ni ne.
To, masha Allah. Usman, kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma insha Allah sai mu ɗora.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Malam Usman, tambayar da za mu maka a daidai wannan lokaci shine abincin da ka fi so a rayuwa wanda yake burge ka, wanda aka baka shi yana faranta maka kuma kana son shi.
Abincin da na fi so shine a kawo ɗan wake da manja.
To, ɗan wake da manja. Ɗan waken ai kala kala ne, na me kenan?
Na haɗi kamar fulawa da alkama da rogo.
To, lallai kai wannan na musamman. To, masha Allah, kafin mu ɗora shirin za mu baka takarda ta girmamawa a daidai wannan lokaci, kamar yadda al'adar shirin take, ga duk wanda ya zo ana girmama shi, ana ba shi takarda ta award kenan insha Allah. To, masha Allah, kamar yadda ake gani ga takardar nan, sai a tafi da ita insha Allah. Malam Usman, an baka takarda ta girmamawa a wannan tasha ta Ansaru Da'awatu Sunna mai albarka. Wane farin ciki da murna zaka nuna akan wannan takarda da aka baka a daidai wannan lokaci?
Ina yin farin ciki sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, an gode.
To, masha Allah. To sai shawara da zaka bawa matasanmu kafin sannan dai akwai abin da mai da zan baka shine akwai shiri da ka taɓa kallo a wannan tasha mai albarka, ko da guda ɗaya ne, muna so ka ɗan gaya mana.
Na taɓa kallon shiri guda ɗaya wanda ake ba wa matasa shawara akan su nemi ilimi, su dage, kar su tsaya wasa.
To, masha Allah. Sai wace shawara za ka ba wa matasa masu kallon ka a daidai wannan lokaci wanda za su yi riko da ita?
Shawarar da zan ba matasa shine su nemi ilimi, su girmama iyayensu da na gaba da su.
To, masha Allah. Abu na gaba kuma muna so ka gaida mutum biyu zuwa uku wanda suke kallon ka kai tsaye a daidai wannan lokaci.
Ina gaishe da iyayena, ina gaida 'yan uwana a gida, sannan da abokan arziki.
To, masha Allah.
Masha Allah, muna godiya da wannan ziyara da aka kawo, da fatan za a koma gida lafiya. Allah ya kiyaye. Masha Allah. Haska shi can, in ka gaji in aka gama wani sai ya karɓa. Haska.
Sai an ɗora ma za ka dinga magana. Ka shirya? Ka ɗaga muryarka.
Ba ka ji yadda suke ba?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ka yi a hankali. Ko saurin baki yake.
Ai bai zo ba, bai ɗauka ba. Ka dai baki.
Sunana Aliyu Kabir.
Kai bai fara ɗauka ba. Ba a tambaye ka ba, sallama aka ce kai kawai.
Kar kai saurin magana, a nitse hankali. Ka ji?
Shekara ta kaza. Yawwa.
Shekara kana?
12.
12.
To, an haife ni, oh, shi a makaranta ta ta boko kaza.
Kai 12 shekara shi?
To, sai ka faɗa.
Ka gane 12.
Haska shi kai.
Yanzu shekarun ka 12? Tsare ki amsa. Daga ina ka zo ne? Eh?
Abuja. Da, aha.
Okay.
Ka gane matsalar da ka san matsalar problem? To, eh? Da ka taɓa samu problem which you were facing when you are ko? When you are school, English, a wannan kai, primary uku ko Islamiyya?
Ka gane?
Just tell one.
Maganar Islamiyyar mu, idan ka zo a makare za a dake ka ko a mayar da kai gida.
To, a kore ka a ce sai next day ko ba za ka shiga ba wannan rana. To, masha Allah. Kai, wannan kwata haka.
Mutanen da zan iya gaisuwa shine babana da mamana da abokanaina.
Na.
Da iyalina.
Iyalinka.
Iyali? Wai shi ne wanda a farkon nan yake karantawa yake cewa a ci gaba da.
Shi ne mana.
Ok, wai shi ne.
Ai, ko da huɗu ba gane.
Ni ban gane shi ma ni sai yanzu. A lokacin ma ya karanta yake ko?
Eh, ba zai
Ni na gane rubuta mai aka.
Abin ma rubuta ma aka yi ko?
A lokacin.
Faɗa ba? Mutane za su gane.
Har da iyali. Ka tashi.
Ai ba sai kai haka ba.
Kanka aka yake ne? Ka yi haka da shi, ka gyara shi.
Shi sai ya a wannan. To, in ya juya.
Ki gyara kanka. Jiyo mu ga.
Ya karkata da hula fa. To.
Yawa.
Kai. Akwai sanyi ne ko?